'Yan tatin-tatin a ƙasar Dubai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shahararriyar ƙungiyar nan wacce aka fi sani ta tatin-tatin, wanda mutane da dama sun ce su basu ma san fassarar wannan ƙungiya ba. Tatin-tatin dai an ga tsofin mawaƙa da tsofin 'yan wasan Hausa da kuma sabi suna cikinta. Duk da cewa dai an gano cewa 'yan tatin-tatin sun ware wa'yansu zakwakuran 'yan industry wanda ba kowa ne ya isa ya zama memba a cikin tatin-tatin ba. Tatin-tatin dai ta samu tasgaro inda mutane da dama suke against ɗin cewa wannan ƙungiyar ba an kafa ta ne don a taimaki al'umma ba, sai dai don su taimaki kansu. Sun yi kamfen, sun yi movement wanda ba a san inda aka dosa a cikin tatin-tatin ba. Tatin-tatin dai a yadda su suka ci ƙungiya ce ta tallafa wa al'umma da marayu da sauransu, wanda idan ba ku manta ba tatin-tatin ta fara ba da tallafinta har da cikin prison. Tatin-tatin dai ƙungiya ce mu a namu fassara ƙungiya suka haɗa don wayar da kan al'umma a kan siyasa da take gabatowa, inda wasu kuma suke ganin cewa tatin-tatin an haɗa ta ne domin a kwashi kuɗin al'umma, wanda hakan ke da wuya sai aka ga 'yan tatin-tatin gaba ɗayansu sun hau jirgi sun tafiya su Dubai, wanda zargin da ake musu zai iya zama gaskiya akan cewa sun tara kuɗaɗensu sun fice ƙasar UAE. Amma su dai 'yan tatin-tatin sun ƙaryata zargin da ake musu na cewa sun haɗa ƙungiyar ne domin a cuci al'umma ko kuma a kwashi kuɗin gwamnati, wanda wasu suke ganin cewa dama 'yan tatin-tatin ɗin ba wai matsiyata ba ne, kamar Ali Jita, Adam A. Zango, Abubakar Bashir Mai Shadda, Aminu Alan Waƙa da dai El Ma'az, wanda mutane ne wanda ba wai da kuɗin tatin-tatin ba, da kuɗinsu ba inda ba za su jefa a duniya. Ali Jita dai idan ba ku manta ba altajiri ne shi, wanda ya fi ƙarfin a ce ya shigo tatin-tatin don ya cuci mutane. Haka shi ma Adam A. Zango, Adam A. Zango kowa ya san attajiri ne, kuma ko da tatin ko ba tatin an san Adam A. Zango ba inda baya zuwa, har London ya je kuma Dubai ɗin ma ba yau ya fara zuwa ba. El Mu'azz shi ma daga nan ba daga nan ba shi ma mai kuɗi ne, wanda idan aka yi jimilla aka fassara tatin-tatin da idon basira za a ga cewa sun kafa ƙungiya ne domin su taimaka wa al'umma ta arewacin Najeriya da kuma wayar da kan 'yan arewa domin su farka kuma su san cewa ga inda ya kamata su dosa a siyasa. Wanda wasu suke mawa tatin-tatin fassara kan cewa ita tatin-tatin an haɗa ta ne domin Baba Buhari, ma'ana 1313 da aka yi, ma'ana BB kenan, wanda wasu suke zargin cewa rara-rara ne ya kafa ta domin ya ja al'umma a ciki, daga baya kuma sai ya nuna manufarsa. Wanda har yanzu daga cikin 'yan tatin-tatin ba wanda ya fito ya ƙaryata maganar haka. Kar ku manta idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samu. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode.
Assalamu alaikum. Wannan bidiyo na musamman ne domin mu jajanta wa 'yan uwa da abokanan arziki da wannan ibtila'i na bandit ya afka da su jiya a garin Kaduna, wato train ɗin Abuja zuwa Kaduna. Muna jajanta wa iyalai da abokanan arziki waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu, waɗanda kuma aka sace Allah ya bayyana su, waɗanda suka ji ciwuka Allah ya ba su lafiya. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan masifu da suke ta afkuwa a ƙasarmu. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su ji kukanmu kuma su share mana hawayenmu.